Akwai yadda ake gina gangan jikin yaro. Ana gina gangan jikin yaro ne ta hanyar bashi abinci masu lafiya, masu amfani a jiki. Masu lafiya, masu amfani a jiki. Ko kina ƙauye ne, idan lokacin dankali ne, dankalin Hausa misali, manja da ba a soya shi ba, in dai manja mai kyau ne, ana haɗa wa yaro ko da ya fara cin abinci wata 6, 7, dankalin Hausa ko dankalin Turawa, a fasa shi haka, a dafa shi da bayan shi, a cire bayan, a sa manja zalla, a riƙa ba wa yaro, yana taimakon yaro. Lemo, ana iya matsa lemo ko a yanka lemon zaƙi, a sa shi a ruwan zafi da bayan lemon, a sa shi a ruwan zafi da ruwan lemon ya yi kamar wani irin juice, amma da bayan lemon idan na yaro ƙarami ne. Sannan sai wanne ne? Sannan ana iya ba wa yaro apple idan an samu. In an samu apple, a ba yaro apple. Shi ma apple ɗin ga yadda ake yi. Da uwa mai ciwon ƙafa, da jariri, da mai ulcer, ga shi nan yadda ake yi. Kawai apple ɗin za a yanka ne, a yayyanka su ƙanana, ki zuba su a ruwa kawai, ki jiƙa su, ki bar shi ya kwana. Washe gari kawai a ba wa yaron ya zama ruwan shan shi. Idan kina da yawan ciwon ƙafa, kina da yawan ciwon ƙafa, do the same thing da na yi haka. Yanka apple ɗin kawai ƙanana, jiƙa su ya kwana, the next day kawai ki riƙa shan ruwan idan kina da ciwon ƙafa. Bayan nan, Imam Ghazali ya ce kar uwa da ba mai addini ba ta shayar da yaro, saboda yana tasiri. Wannan ana magana lokacin da Larabawa suke ba wa yaransu mashayarwa. To yanzu fa, ke ce uwar ba fatiha mai kyau, ke ce uwar ba azkar, ke ce uwar ba karatun Alkur'ani, amma duk wani waƙa kin iya shi. Wannan shine. Sannan daga cikin abin da yake gina gangan jikin yaro, akwai yi masa wanka da wanki. Yi ma yaro wanka da wanki. Ashe ƙazantan uwa yana taɓa yaro. Ƙazantan uwa yana taɓa yaro. Yi masa tsarki mai kyau kuma akan lokaci, domin shaidanu suna son wurin ƙazanta, wurin ƙazanta. Wannan yana ja mana hankali akan pampers ɗin da ake sa wa yara. Shaidanu suna zama a pampers ɗin yara, domin wani kashin in aka bar shi a wurin sai illa ma sha, fitsari ya dafu a cikinsu, wurin zaman shaidanu ne. A riƙa tsaftace yara, it is very important. Domin wannan pampers ɗin ya kai mu ya baro. Wata ma pampers ɗin ba ta da shi, sai a je a ciccire dusan, wai ana wanke pampers. A wanke shi, a dawo a tuttusa wani abu kuma a sa a ciki. Sannan ana so kwantar da yaro a wuri mai ɗan tauri kaɗan. Ba kowane lokaci ba ne ake kwantar da yaro a wuri mai laushi, ba kowane lokaci ba ne in yaro ya yi kuka ake ɗaukansa. Ana koya ma yaro jarumta. Sannan ba kowane lokaci ake so idan yaro ya kuka, kamar yadda na faɗa, a ɗauke shi. Yana daga cikin tarbiyyar da ake wa yara, ba kowane lokaci ba ne idan yaro ya yi kuka sai kiga kina fitar da fatan nono kaf kaf. Yana kuka sai ki fitar da fatan nono, yana kuka sai ki fitar da fatan nono. A mota fitar da fatan nono, a titi fitar da fatan nono, a kasuwa ko daga yaro ya ce "Ihi, ihi," sai fara fitarwa. Wani yaron ma sai ki ya fara sa hannu a riga, yana sa hannu a riga. Wallahi ba tarbiyya bace. Wallahi billahi ba tarbiyya bace. Matsalar da muka samu yanzu a wannan hali da muke ciki, da iyayenmu in an zo jego, saboda baƙin hali irin namu da rowa, mazajen ma ba sa son wata ta zo ta taya ki. In an zo sai a kore ki, ce an wuce wannan eran. Abinci ba za ki ci ba, wuya ya rame kamar lema, yaron yana nan a rame, ke ba za ki ci abinci ki koshi ba, kin ce ba ki son ki tumbi saboda kar mijinki baya son tumbi. Komi ya ƙare akan miji, yara ba su da hakki. Lokacin da kike shayar da yaro, babu ruwan ki fara gyara tumbi, ki bari sai bayan wata 6 yaro ya sha nono ya ƙoshi, kin ci abinci kin ƙoshi, wannan yaron yana shan nono yana ƙoshi. In yaro ya ƙoshi ba zai tame ki da fitar da fata yau, fitar da fata gobe ba. Sannan